Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 16 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 18 ga watan Oktoban shekarar 2024 miladiya. Tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ya soki ɓangaren shari'a na ƙasar bisa wasu hukunce-hukunce da wasu kotuna suka yanke a 'yan kwanakin nan a ɓangaren da ya shafi shari'a, wato siyasa. Jonathan ya bayyana hakan ne a wajen bikin cika shekaru 67 na babban lauya Farfesa Michael Ozekhome SAN a Abuja. Ya ce ko kaɗan babu adalci a cikin shari'o'in. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya nuna alhininsa tare da miƙa saƙon ta'aziyya ga gwamnatin jihar Jigawa da al'ummar jihar bisa fashewar tankar man da aka samu wadda ya haifar da asarar rayuka mai yawa tare da jikkatar da dama. Ganduje ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa a jiya Alhamis. Ganduje ya kuma yi addu'ar neman gafara da rahama ga waɗanda suka rasu tare da addu'ar neman samun sauƙi ga waɗanda suka jikkata. Hukumar kula da shirin ababen hawa masu amfani da iskar gas CNG ta bayyana takaicinta kan yadda fashewar wata mota mai amfani da iskar gas a jihar Edo. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafinta na X a jiya Alhamis. Ta bayyana cewa lamarin ya faru ne sakamakon an sauya motar mai amfani da fetur zuwa iskar gas ba bisa ƙa'ida ba. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC ta bayyana fatan cewa nan da shekarar 2030 wato da 30 mai zuwa ba za a samu asarar rayuka ba bisa haɗarurrukan da ake samu a titunan Najeriya. Shugaban hukumar na ƙasa Shehu Muhammad ne ya bayyana hakan a jiya Alhamis a lokacin da yake jawabi a wani taron masu ruwa da tsaki a garin Makurdi da ke jihar Benue. Ya ce suna fatan hakan ne ta hanyar wayar da kan direbobi don ganin sun rage gudun wuce sa'a a lokutan da suke tafiya. Ƙungiyar Dattawan Arewa ta Northern Elders Progressive Group ta yaba da irin ƙoƙarin da shugaban ƙasa Bola Tinubu yake yi kan yaƙi da rashin tsaro a yankin na Arewa. Shugaban ƙungiyar na ƙasa reshen Arewa maso Yamma Alhaji Mustapha Aliyu Dutsen ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Alhamis. Ƙungiyar ta jinjina da irin yadda shugaba Bola Tinubu ya mayar da hankali wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ta addabi yankin. Duka duka takaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni Khadija Ahmad da na karanto nake cewa Allah ya ba mu alkhairin sa.